Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 6701 3031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Kuma dukkan abin da kake siyarwa, shagunan tireda ne da kai, motoci kake siyarwa, atamfofi kake siyarwa, shaddodi kake siyarwa, takalma kake siyarwa, restaurant ne da kai, supermarket ne da kai, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da siyarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki. Kuma dukkan abin da kike siyarwa, shagunan tireda ne da ke, motoci kike siyarwa, atamfofi kike siyarwa, shaddodi kike siyarwa, takalma kike siyarwa, restaurant ne da ke, supermarket ne da ke, in kin yi wannan sirrin, to Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirrin, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi shi, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi shi. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, ana yin sa ne da daddare. Idan ƙarfe 2n dare ya yi ake fara shi. Ko mace ko namiji, idan ƙarfe 2n dare ya yi, to mutum zai tashi zai yi alwala. Bayan mutum ya tashi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta.
Raka'a ta biyu ma mutum sai karanta Fatiha, sai karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la ilaha illallah da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗin da ciniki zai ta zuwa mun. Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata." To ko mace ko namiji, mutum zai wuridin la ilaha illallah 1700. Ana yin sa ne kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi, zabi manya guda uku. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai kwastomomi kake nema, in dai jama'a kake nema, in dai ciniki kake nema, yi wannan sirrin, za ka sha mamaki da yardar Allah. In dai ka yi wannan sirrin, za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. Mutum zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kuma ga nan namba, wanda yake neman wani ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a yi mar wani aiki, insha Allah zai iya tuntuɓar malam ta WhatsApp in sha Allah.